Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Manu. Kashi na 13 na marubuciya Maman Nusaiba. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Aminu ganin sai da shirgin kaya saki baki da hanci yana kallon su. Cike da mamaki ya ce, "Baiwar Allah, me yasa kika kashe kuɗin ki haka? Ni na zata kawai alawoyi zaki siyo musu da kayan zaki, amma sai na ga kin siyo musu wannan kayan haka." Suwaiba murmushi ta ce, "Haba kai kuwa, sai ka ce wanda na biya musu kuɗin jirgi? Babu komai, yarinyar nan wallahi ina son ta ta shiga raina. Ni fara za a bani ita ma da na fi kowa farin ciki. Gashi yanzu tafiya ma za su yi ƙauye. Please kar ka manta ka turo min lambar mai garin. Mu je, ina so na ga gidanku don ko wata ran zan je ne mu kai muku ziyara." Murmushi Aminu ya ce, "To gaskiya na ji daɗi sosai da nuna kulawarki akan ƙanwata. Kuma zan turo miki da lambar mai gari, in ya so sai ku ke gaisawa a waya. Zancen a baki ita ma wannan bai taso ba, domin mu kanmu muna so mai gari ya ba mu su amma ya hana. Kullum cewa yake su dawo. Amma duk ranar da suka zo zan faɗa miki. Gidanmu kuma unguwar GRA ne. Gida uku masu kala iri ɗaya. Duk wanda kika shiga daidai ne." Daɗi ne ya kama Suwaiba ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Tani da Mani, sai wata rana, ku gaida Iyatu da mai gari. Yanzu fa kin zama baturiya ko? Ka ji wani turanci da yarinyar nan ta riƙa yi a supermarket ɗin nan? Ai sai da ta ba kowa dariya wallahi." Murmushi Aminu yayi. "Ai kaɗan daga cikin turancinsu kenan. In kika biye musu sai ku kwana a nan." Wayarta ta mika mishi ta ce musu hoto. Da sauri suka je suka shiga tsakiya. Suwaiba tana dariya shiga ɗaukan su hoto suna canza style kala-kala. Sai da ya gaji tukunna ya bata wayar ta ya ce, "Gida za mu tafi. Ina godiya sosai." Suwaiba ta ce, "To a gaida gida yayan mu." Kallon ta ni ce ta ce, "Baby, sai mun sake haɗuwa ko?" Ita ma ta ɗaga mata hannu tana mata bye bye tana sunkume miya, sai mun sake dawowa. Dariya ta yi ta rungume ta suka tafi suna ɗaga hannu. Haka suka rabu cikin farin ciki. Hajiya ce yau ta koma wajen malaminta tare da ƙawarta. Suna isowa ya musu barka da zuwa yana washe baki saboda ya san in dai sun zo to aljihunsa zai cika da masu gidan rana. Zama suka yi suna gaishe shi, ya amsa yana faɗi, "Yaya Hajiya, akwai wani labari ne dangane da yaran?" Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "I, na ji labari an ce gobe za su koma gida. To ina so a duba ko akwai wata hanyar." Malam ya rubutu a kan ƙasar da take gaban shi. Ɗagowa ya ce, "Gaskiya Hajiya, yaran nan yanzu an ƙara ba su tsaro mai tsanani. Aljanin da ke kula da su ya ƙara musu kariya a jikinsu, ko da baya nan da wuya wani abin ya same su. Kuma shi ke saka su yin turancin da suke yi yanzu duk a cikin kariyar da yake ba su ne. Alƙawarin da ya ɗauka ne yake son cikawa na matar shi. Su kuma irin su inda suka yi alƙawari to komai rintsi da wuya sai sun cika shi. Sai dai wani ikon Allah ya hana shi kare su. Shi aljanin musulmi ne, a musulmin ma shi babban malami ne a fannin ilimin addini. To kin ga kuwa taɓa shi sai an shirya sosai. Baya wasa da ibada, kuma su yaran ya koya musu yin sallar dare. Idan kika ce sai an yi aikin nan yanzu to gaskiya buƙatar ki ba za ta biya ba. Amma ki bari su koma gida. Ina son ya ɗan kauce ko da na rana ɗaya ne sai na aiwatar da aikin a kansu. Ni kaina yaran nan akwai wanda ya kawo min kuɗi na kashe su ko na sa a yi wa ita yarinyar wani abun ko da fyaɗe ne. To ne ta fama amma aikin ya ƙi yiwuwa saboda suna da kariya." Cikin tashin hankali Hajiya ta ce, "Yanzu malam me mafita? Don Allah ka taimaka min. Ga ƙawata ma tana son za ta auri baban yarinyar, a yi mata aiki. Malam ya ce babu wata hanya gaskiya, sai in ko ya matsa ko na wani lokacin ne sai a samu a yi nasara. Bari na duba ita ƙawar taki mu gani." Sake buga ƙasa ya duba mata sai da ya kamar minti 10 yana ta zanawa a kan ƙasar tukunna ya ɗago. Kallon ƙawar Hajiya ya ce, "A iya bincike na ban ga rabon aure a tsakaninku ba. Kuma shi baban yarinyar babu wata mace a zuciyarsa sai matarsa. Amma ku bari sai nan da sati 2 zan neme ku idan na yi bincike." Haka suka haƙura jiki a sanyaye suka tashi suka bar wajen.
Su Tani suna isa gida aka hau kiran magarba, ajiye su ya wuce masallaci, suka shiga ciki da gudu da murnar su. Tun kafin Umma ta zauna suka fara bata labarin Suwaiba. Cewa tai ku tashi ku je ku yi sallah, ni ba fahimtar wannan labari naku nake ba. Bayan sun idar ne Daɗi ya dawo da su Amin da Ibrahim, dan ya ba su labarin Suwaiba da kayan da ta siya musu. Godiya suka yi suna sa mata albarka. Sai wajen ƙarfe 10 dare tukunna suka tafi domin su kwanta bacci. Kafin nan kuwa sai da suka sha ruwan addu'a su suka shafa a jikinsu. Tukunna suka kwanta. Washe gari ƙarfe 8 Aminu ya ɗauke su sai ƙauye. Umma har da kuka ita da mama na rabuwa da yaransu. Su kuwa sai ko a jikinsu. Murna suke yi za su koma gida wajen mai gari. A mota ma Tani da Manu sun saka Aminu a gaba sun hana shi sakar, sai turancin da za su yi wa Buntalo suke yi. Dariya yake yana wa wannan turanci dan Allah wa ya koya muku? Mani ne ya ce babu wanda ya koya mana, daga cikin cikinmu kawai yake fitowa ya biyo ta makoshi da hanji da hanta. To daga nan sai mu faɗa, kaga kenan daga ciki take bin unguwa unguwa ta fito waje. Ya kuma ce ya Aminu ai mun haɗu sosai. Shi dai wani abun ya kula su, wani baya kula su. Sun kusa zuwa ne Tani ta ɗauko kayan kwalliyarta ta zuba kwalliyarta sosai yanda za su je ƙauye ba ƙarya. Mai gari yau baki ya ƙi rufuwa, jikokinsa za su dawo. Gida ya dawo ya ɗauki wanka ya ɗauko babbar rigarsa ta sallah ya saka. Iyatu ma murna suke ita da Ladiyo su Tani za su dawo. Su Bintalo su ne suka share ɗakin Tani da Manu. Sai da suka gyara ko'ina tsaf don Tani ba ta son ƙazanta. Kayansu da ba su wanke ba suka ɗauka nan suka wanke su tas. Iyatu maza a ɗora girki mai rai da lafiya kafin su Tani su dawo. Kuma a yi girki mai daɗi, bana so a yi gumbuɗa abubuwa. A saka wannan kifin na jiya da Iro ya kawo da daddare ko kuma a soya musu shi. Iyatu ta zazzage abubuwanta tana sake a ɗaura zaninta. Kallon tara saura kwata take bin mai gari da shi. Ta ce in yi ka ji wani sabon munafunci. Wato ƙila wata ce ka samu har da fakewa da dawowar su Tani ko? To Alkur'an baka isa ba, yau sai ka faɗa min wace ce. Wata 'yar butar uwar ce ta hana ka zama a gida. Na fa lura kullum sai ka ce za ka je unguwa dan ka raina mana hankali. To ba zai yi ba wallahi, idan ma aure kake son yi to baka isa ba. Da can me ya hana ka auren? Sai yanzu da ka ga min girma shine zaka tsiro da aure ko? To na ga shegiyar da ta isa ta shigo mana gidan nan da sunan an auro ta. Kai ni fa da ba dan su Tani ba, da tuni na koma wajen yarana inda za su riƙe ni har ƙarshen rayuwata. Kai kuma ɗan kwama-kwama har da wani saka babbar riga wadda ta yi a saka mutum biyu bayan kai a ciki, ka ce wai kana neman aure. Mai gari da Ladiyo sun saki baki da hanci suna kallon ikon Allah, ganin yadda iya take masifa ba ji ba gani. Mai gari ya baza babbar rigar shi yana murmushi ya ce madalla da ke Iyatu na gidan masifa. Waye ce miki neman aure nake kuma? Wannan kayan fa na sa ne saboda Aminu zai zo da kuma su Tani. Kin ga sai na sa sabon kaya don na tarbe su ko? Ladiyo, kin taba ji an ce miki ina neman aure a garin nan? Ladiyo ta ce ban taba ji ba gaskiya, sai ko da wasa. Haba Iyatu, ki yi haƙuri mana, wannan faɗan naki fa ya ci a ce kin daina shi. Iyatu ta harari Ladiyo ta ce da Allah can sakar ya zauna nan dai wallahi sai dai ki ji ana ayyiriri an kawo amarya cikin gidan nan. Iyatu ce ta kalli Ladiyo ta dalla mata harara ta ce da Allah can zauna nan sakarya. Wallahi sai dai ki ji ana ayyiriri an kawo amarya, in banda ke kan sigari gare ki waye ce miki mai gari ya wuce yin aure? Duka nawa muke da zai kasa neman aure amma kin kasa ganewa. To in ke kin yi shiru ni ba zan yarda da wannan sabon salon ba. Ladiyo ta ce Allah ya baki haƙuri, yanzu dai mu ɗora girkin tunda ruwa ya tafasa. Iyatu da mai gari aka soma faɗa an faɗa. Da ƙyar Ladiyo ta sasanta su ya fita ƙofar gida, ita kuma ta zauna tana gara kayan miya. Motar su Tani ce ta ƙaraso kan aiko yara suka soma faɗin ga su Tani, ga su Tani. Ihun su ne ya tashe su daga bacci. Mani ya ce Tani kalli mai gari ya sha ɗinkin sa na sallah. Tani inda su mai gari suke ta kalla aiko ta gan shi sai washe baki yake. Ta gagara Aminu ya tsayar da motar ta fita da gudu ta wajen mai gari. Da ƙyar suka bari Aminu ya ƙarasa yin bakin ɗin, suka buɗe da gudu suka zo suka rungume mai gari. Tani tana mai gari I love you from every minute. Aminu dariya yana Allah ya shirya ku. Ƙarasawa suka yi Mai gari ya ce, "Sannun ku da zuwa yaran albarka, kun zo lafiya kuka baro Sa'idu?" Mani ya ce, "Suna nan lafiya, kaga umman su Daɗi da maman su Abba sai da suka yi kuka." Dariya mai gari ya saboda shi ma san da su Umma yake. Sakin mai gari suka yi, su Bintalo suka ƙaraso suna murna ganin 'yan uwan nasu. Sai da suka gama murna tukunna Tani ta nufi wajen su Liman. Goro ta ɗauko a cikin jakarta tun daga birni ta taho da su mai gari da Liman goro. Zama ta kusa da su sai da ta gama musu turanci tukunna ta bawa Liman. Dariya ya ce, "Wannan kuma sabon yare ku samu? To Allah ya muku albarka, har da goro aka kawo min." Dariya ta yi ta ma Galadima aka miƙa min, shi ba ya mishi turancin ba. Tashi sai suka yi suka dunguma wajen Iyatu da murnar su. Wani ya ce, "Iyatu, mun ga iyayenku a birni kuma suna kama da mama Abba. Sun ce a gaishe ku." Iyatu ta ce, "To muna amsawa. Ashe kuma haihuwar ku aka yi?" Tani ta ce. Murmushi Iyatu ta yi ta karkace ɗaurin ɗan kwalinta. Ta ce, "I mana. To amma shine ba ku taɓa gaya mana ba." Ita dai Iyatu riƙe baki dai ta ce, "Kuma wannan lokacin da wannan sabon salon kuka dawo. Lalle kun je birni. Ladiyo na kiran ku ku zo, sai surutu kuke kamar an jona muku batira." Tashi suka yi daga ƙofar ɗakin Yaci suka nufi na Ladiyo. Da murna Ladiyo ta ce, "A'a, ka ga Tani da Mani jikokin mai gari. Manya-manyan kenan, ya birni da su Daɗi?" "Lafiya lau, suna gaishe ku." Su Bintalo ne suka ja su aka rintuma zuwa ɗakin su. Wanka suka yi tukunna suka canja kaya. Fitowa suka yi har lokacin mai gari ya shigo gidan, tabarma babba aka shimfiɗa kowa ya zauna. Zaman cin abinci aka yi, mai gari ya ce, "Ladiyo, ki zubo abincin a babban faranti sai kowa ya ci." Aminu ya ce, "Lalle hakan ya fi ma." Abinci ta zubo ta kawo aka ajiye, kowa yanko hannun shi aka yi bismillah aka fara ci. Suna gama Tani ta kama hannun Manu da su Furera suka shiga gari. Yara sai cewa suke, "Su Tani 'yan birni kun dawo." Ita kuwa mutuniyar taku take canjawa saboda yanda ake cewa sun dawo daga birni. Ga wani gilas da aka makala a fuska. Gidan Hansatu suka nufa suna taku ɗaiɗai kamar ba sa son taka a ƙasa saboda an dawo daga birni ana ɗaga wa yara hannu. Suwaiba ce ita da ƙawarta suna zaune ta yi tagumi ta lula tunani. Babu abin da take tuna sai Tani, ita kanta mamaki take yanda yarinyar ta shiga ranta da yawa. Ƙawarta ce, "Subi, wai lafiya na ga kin yi tagumi sai magana nake kin yi shiru? Ki faɗa min abin da ke damun ki." Suwaiba ta kalli ƙawar ta ce, "Lima, ba za ki gane ba ne ko na miki bayanin abin da yake damuna. Wataƙila ma ki ce ba ni da hankali." Lima ta ce, "Ina jin ki, ki faɗa min. Gara idan shawara kike so ba sai a baki ba. Amma ki zo kin zauna sai wani karatun wasiƙar jaki kike kamar wata sakarya." Suwaiba ta ajiyar zuciya ta ce, "Kin gane Lima, wata yarinya ce na gani, wallahi ta shiga raina da yawa. Ni yanzu ba son harkar nake mata ba. Kawai na ji ina son ta tsakani da Allah ne. Ke dan baki ganta ba, ga ta kyakkyawar gaske, ga shegen surutu. Idan kina da damuwa kina zauna da ita, to ko ba kya so sai ta yaye miki damuwan nan. Ki yarinyar nan ta yi a rayuwa, ba ta da damuwa ko kaɗan. Bari ki ga bidiyon ta da hotunan ta." Wayarta ta ɗauko ta shiga cikin gallery ɗin wayarta. Hotunan ta ne ta kamo ta miƙa wa Lima wayar. Ta ce, "Gashi ki ganta." Amsa ta tana yatsa ne fuska. Da sauri ta ce, "Wow, kai amma wannan yarinya an yi kyakkyawa. Wannan idan ta girma ya zaka ganta, gaskiya ta haɗu iya haɗuwa." Bidiyon ta kunna ta ji inda take cewa Ladi mai bushe-bushe. Ai kuwa ta tuntsire da dariya. Ta ce, "Don Allah ka ji wani irin zance a bakin yarinyar nan." Ta ji inda kuma take kiranta da sunkumemiya, nan ma dariyar ta yi. Hoton ta ringa gani tana yaba kyanta ne a zuciyar tana faɗin, "Mun aiko ni na samu wannan yarinyar komai normal." Sai da ta gama kallo ta ce, "Subiya, ina za mu sami yarinyar nan? Wallahi ni ma ina mugun santa har na kagara na ganta." Kallon baki da hankali Suwaiba ke bin Lima da shi. Ta ce, "Baki isa ba wallahi, ba za ki ɓata mata rayuwa ba, kin gane? Ni yanzu ba son harkar nake mata ba, soyayya ta tsakani da Allah nake mata. Kuma ko wani na gani zai ɓata mata rayuwa sai inda ƙarfi na ya ƙare. Har da cewa wai wani ta yi miki, to ta daɗe ba ta yi miki ba. Wannan kwalilanki wallahi ko da wasa idan kika ga wani ya ga jikinta to mijinta ne, ba dai wani ɗan iska ba. In dai akan ta ni ne wallahi na gwammace mu ɓata da kowa. Duk tsakanina da duk yanda kwa muke da shi, in dai ba dan Allah zai so ta ba. Mu ma da muke ba haka muka so ba a rayuwar mu ta tafi daidai.
Lima haushi ta ji ya kama ta, ta kufula ta kalli Suwaiba da take huci. Ta ja tsaki ta ce, "Kanki ake ji yanzu, me na cewa sai kin ɓata da kowa akan wannan yarinyar? Kenan dan na ce ina son ta sai ki tashi ki hau hauka?" Suwaiba ta ce, "Ras na faɗa miki zaki iya fice min a gida in dai ba wani abin ya kawo ki ba. To ki yi tafiyar ki, bana son ganin ki." Baki Lima ta saki tana kallon Suwaiba ganin yadda take faɗa. Murmushi ta yi don ta ci alwashin sai ta samu ta ni ko ta halin ƙaƙa. Na haka za ta lallaɓa Suwaiba ta nuna mata inda take. Ita kuma daga nan za ta san yadda za ta yi ta ɗauke ta ko ta ma halin ƙaƙa ne. A fili kuma ta ce, "Haba Suwaiba, ni fa wasa nake miki, yi haƙuri kin ji, in dai ni ce na daina zancen ta ne." Ita kuwa Suwaiba ta san halin ƙawarta, don haka ko kula ta bata yi ba, ta miƙe ta bar mata falon. Lima ita ma binta ce tana son shawo kan Suwaiba, amma Suwaiba ta ce bata san maganar ba. Ta so su yi shirman su da suka saba, don haka ta matso kusa da ita. Hararar ta Suwaiba ta ce, "Malama, lafiya?" Lima ta ce, "Please Subi, ki zo mu dan huta mana. Ni fa na kasa gane miki, duk kin canja mun." Kallon baki da hankali Suwaiba ta yi wa Lima ta ce, "Ai ni yanzu bana son wannan harka. Ki bar ni na yi rayuwata ni kaɗai. Na daina komai, yanzu zan yi rayuwata irin ta mutane, kin gane? Ki tashi ku wuce, malama." Da yake Lima gogaggiya ce, sai ta fuskar tausayi ta ce, "Haba su biyo, ke ba ki hakura da maganar nan ba ne? In dai yarinyar nan ce, na ce miki na ban maganar. Idan kuma kina son ki shawo kanta ne, zan kai ki wajen bokana ya dawo miki da ita a hankalinki." Suwaiba ta miƙe tana kallon Lima ta ce, "Ai ko baya kin san bana hulɗa da bokaye. Ke da kika saba sai ki je ki ta yi da kayanki. Ni dai zan yi rayuwata ni kaɗai, ki fita ki bani guri. Bacci nake son na yi." Lima da ta ga bayan da za ta yi, ta taso ta rungume ta, ta sa mata kuka. Wani mugun haushi ne ya mamaye Suwaiba, wato Lima ita za ta nuna wa duniyanci ko? Mararrace murya Lima ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah. Na miki alƙawarin duk abin da yake so zan miki, amma kar ki hana ni zauna kusa da ke." Murmushi Suwaiba ta ita kanta ta kasa haƙura da harkar. To amma a halin yanzu ba ta jin ƙaunar wannan harka tunda ta haɗu da Tani. Ɗago ta ta yi daga jikin ta ce, "Kin gane Lima, ke fa kika koya min wannan abin. To amma ni na ji da wuya na sake yin shi saboda na tsana harkar yanzu. Ki koma gidanki, zan kai miki ziyara, amma yanzu ina son kaɗaicewa." Duk nacin Lima sai da ta gaji ta bar Suwaiba. Ita kuwa Suwaiba da rara ta raka ta. Sai da ta ga ta bar gidanta, ta je wajen mai gadi ta ce masa kar ya ƙara bari Lima ta shigo mata gida. Cike da girmamawa ya ce mata to, tukunna ta dawo ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.